Ta Mai Gari, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ta Mai Gari, littafi na biyu. Za ku saurara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq namiji one. Sadaukar da labarin kacokar nashi na sadaukar da wannan littafi na biyu in mutanen Naija Mina da dai kewayenta, wanda da yardan Allah nake tunanin bayan sallah insha Allah ina cikin garin Mina. Eh, dan abin da ba za a rasa ba ne zai kai ni, amma fa ba wai taro nake so na je ko wani abu ba, kawai dai na sanar da ku ne saboda tsaro. Tunda na ji ana ta ce ya dan Allah yaushe zaka zo, yaushe zaka zo, to Allah ya yi bana zan zo da yardan Allah in mai duka ya kai mu bayan sallan azumin nan da muke ciki ko. To yayin da a littafi na nawa ma? Na ɗaya ko muka taka da daidai inda kallon ta Basira ta yi cike da mamakin magana ta ce, kina nufin ke ce silar rashin lafiyar 'yan gidan nan? Sosai ma ko anti, ai baki sani ba ma, wallahi kaɗan suka gani tunda suka sa na dawo DJ ta ainihi. Kallon ta kawai Basira ta yi tare da yaba ƙoƙari da muguntar yarinya, dole ita ma ta yi hankali da ita dan kar wata rana ta sa ta rawar nanayen ita ma. To in ma bata saka ta rawar nanaye ba, to za ta saka ta rawar disco. Saboda haka Michael Jackson ma ya wuce. To ba tare da bata lokaci ba za mu wuce. Amma fa mutanen Abuja kada ku zo, ku zanna a can tunda mu muna nan a gurin. To da Allah duk wacce bata da kuɗin mota ban ce sai ta zo ba, ki zanna a gida, zan ɗauko mana labarin daga Abuja sai mu zo ko. To wannan kenan. Kowace ta gyara murya fa, ni ban ce ki dariya garin dariya har tusa ya fito tsubul ba ruwana, saboda haka a kiyaye. Saboda haka in dai kin ga abin da ya kama na dariya to sai a ɗan rage ko, saboda haka kada a bari abinci ya ƙone. To sanda take a hankali ta shiga, bayan da ta shiga ta je ta buɗe fridge, ganin babu sauran ruwa ko guda ɗaya yasa ta ƙara fashewa da dariya har da ƙwalla kafin ta ce, sai ni dije uwar mazga, ba amin na bari ba amin ban rama ba. Kwanan su mami biyu a asibiti duk sun rame, inda gudawar ta tsaya cikin ikon Allah da taimakon likitoci. Yusra na can ta daɗa ramewa, haƙora sun bayyana. Dadi da ke zaune gefen gadon da mami ke kwance yana aman yi musu addu'a kuma yana tambayar su me suka ci, abin da suka ci. Su daina cin abin waje saboda wasu ba su inganta tsaftan kayan abincinsu ba, gashi nan sun ja ma kansu. Ainan ya gama mai isar shi kafin daga baya ya shiga ɗawainiya da kula da su. Kwanan su biyu a asibiti ana musu ƙarin ruwa kafin aka sallamo su zuwa gida. Ko da Basira ta gabatar musu da abinci cewa suka yi ba sa ci, kayan fruit kawai suka dinga sha don sun yi losing appetite. Ba su jin daɗin komai. Ita ko DJ sai fes, domin makarantarta da ake tafiya hankali kwance take zuwa, ba ruwanta da wani abu. Yau ma shigowarta kenan ta hange su mugaye a zaune cikin gadin su uku, sanye take cikin uniform ɗinta, riga da wando da farin hijab ƙarami. Tana shirin shigewa ta ji muryar Nasir na faɗin, ke aljana, don ubanki baki iya gaisuwa ba ne? Ƙara sa ta inda suke ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su, ba wanda ya amsa sai baƙon da suke tare da shi. Miƙewa ta yi da niyyar tafiya, Nasir ya jawo ta ya zuba mata rankwashi aka, sai da ta ɗanyi ƙara bata ma san ta furta ka ci bashi a fili ba. Ta furta bata sani ba ka ci bashi. Ta lalle kam ko ni ma shaida ne ya ci bashi. Me kika ce? Ya faɗa tare da ƙaro kamo kunnen ta murɗa da ƙarfi. Ƙara tsaki ta sake tare da matsowa ta ƙara saka ƙulla. Kai, wai me ke damuna ne? Me kika ce? Ya faɗa tare da ƙaro kamo kunnen ta murɗa da ƙarfi. Ƙara ta saki tare da matso ƙulla na wahala cikin kuka ta ce, wallahi ban ce komai ba, wallahi shegiya aljana. Aike sunan da ya kamata a sa miki kenan.
mai siffar ‘'yan ruwa ya cika ta tare da faɗin, "Bace mun da gani." Kamar jira take kuwa ta kwashi jakarta ta zura da gudu ta cikin gida. Dr. Yusuf ne ya kalle shi tare da faɗin, "Wai kai wannan wani irin mugu ne? Kawai ka sa yarinya a gaba sai wahalar da ita kuke yi, sai ka ce ba kanwar ku ba. Haba dan Allah, hakan bai yi kyau ba, zai sa a raina ku ai." Kallon gefen ido Habib ya musu, wanda shi tun da aka fara abun ma bai ce kala ba, dan shi duniya babu abun da ya tsana irin yarinyar nan, shi yasa ko zancenta baya son a yi. Ganin irin ɗiban da yake yi masa ne ya sa shi faɗin, "Kai kuma me ka tsare mutane da ido? Da wani ido sai ka ce irin na aljanun ainihi." Kawai ya ce tare da mai da kansa zuwa abin da yake yi. Nasir ne ya ce, "Da ka san abin da yarinyar nan ta yi mana, wallahi da ko kai in ta gaishe ka ba za ka ko kalle ta ba bare ka amsa. To me ta yi muku har haka kuma ganin yar karama da ita, ta yaya har za ta yi muku wani abun da zai sa ku takura ta haka? Kai kake mata kallon karama, shegiya mere shegiyar yarinya ce da kake ganin ta nan." Ya kwashe komai na zuwan su ƙauye ya faɗa masa duk abin da ta musu na aljana, duk ya ba shi labari. Yusuf ɗan dariya har da faɗowa daga saman kujera da yake kai yayi, inda duka su biyun suka kulu. Habib tashi kawai yayi ya bar gurin ya shiga cikin gida. Shi kuwa Nasir gimewa yayi banza da Yusuf, yana ji yana ta mai magana ya ƙyale shi. Don haka ya miƙe ya yi masa sallama ya ce ya tafi. Da harara ya raka shi yana faɗin, "In ka tafi kada ka dawo." Wata dariya ya kuma yi tare da faɗin, "Dole in dawo, bil adama." Tana shiga gidan tare ɗakin su ta wuce ta wurgar da jakar tare da cire hijabin, ta zauna gefen katifa tana sharar kwalla. Tabbas ya zamar mata wajibi ta bar gidan nan, don me za ta zauna a ta cin zalunta kullum sai an samu wanda zai yi mata wata muguntar. In dai an ga ta ji daɗi to fa daɗi na nan, dan shi ne kawai ke nuna mata tsantsar soyayya da kulawa. A cewarsa ya ji daɗin bashi ita da ma baba malam ɗin yayi, saboda bashi da ɗiya mace. To ita ma ita fa iyayenta ita kaɗai suka haifa, yanzu ta san suna can suna kewarta kamar yadda take kewarsu. Wasu hawaye ne suka ƙara biyo kuncinta domin tunawa da ta yi da yanzu suna can suna fama da ita inna akan rikicinta. Tana cikin haka Basira ta shigo ɗakin ɗauke da plate ɗin shaƙe yake da jollof rice da fiya wata, don shi ma ruwansu da Hajiya ta ce su dinga sha. Yanzu yanzu ma ta hango shigowar Dijen ne ta window kitchen, shi yasa ta biyo ta da abincin, don ita dai Allah ya jarabce ta da son yarinyar nan. Gani take yi tana kuka yasa ta ƙarasawa kusa da ita tana tambayar ta, "Lafiya Khadija, me ya same ki? Dan Allah ki shiru ki faɗa min, kin ji?" Faɗawa ta yi jikinta tare da faɗin, "Na gaji anti, gida nake son komawa, ina son ganin innata. Na gaji da zama da muguntar da ake min a gidan nan. Babu gurin wanda nake jin daɗi daga gurinki sai na gurin daɗi in yana gari. Gara na koma ƙauye ya fi min akan zaman nan gidan. Yanzu na tsani birni, bana so." Hannu ta sa ta share mata hawaye tare da faɗin, "A Khadija, daina kuka mana. Kin manta ke kika ce min so kike yi ki karatu ki zama lauya, ki dinga taimakon mutane da iyayen da wanda ba sa da ƙarfi. Ke fa kika ce min so kike innarki da babbanki su dawo birni ki gina musu katon gida, innarki ta daina dafa ta daina daka, babba ya bar zuwa gona. Kenan kin fasa? Haba jangala, haba jangala ta mai gari, kin san dai bayan wuya sai daɗi. Wata rana sai labari. Duk irin cin zalunki da suke yi wata rana za su daina. Ke da ki girma ki zama hajiya, ga gida ga babbar mota, ku biyo layi ke da mai garinki. Kin san shi, ki sa shi a gaba. Iye kuma ma idan kin ce za ki tafi ni ki bar ni dawa. Bari in gaya miki, ai kafa ta kafar ki, domin ni da ke yanzu mutu ka raba. Don haka ba na son in ƙara jin kin sami damuwa akan mutanen nan. Ki yi haƙuri, kin ji? Duk mai haƙuri na tare da riba. Tashi maza ki ci abinci kada ya huce, kin ji ko? Dan Allah, kin ji ko? Yauwa dijin galata. Maganganun Basira sun yi tasiri a cikin zuciyar Dije, shi yasa ta ɗan kwantar da hankalinta, amma fa wallahi ta ƙudiri aniyar duk wanda ya mata sai ta rama. Ba komai, za ta haƙura. Abinci ta ci kafin ta tashi ta yi wanka, inda Basira ke ta bada labaran ban dariya har ta warware gaba ɗaya kamar ma ba abun da ya faru. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da Dije ke ta fuskantar musgunawa, ita ko tana ta musu kalolin mugunta, amma har yanzu ba su ɗago ta ba. Duk da zuwa yanzu ta ƙara girma, kyanta na Fulani wato asali Ya ƙara bayyana a yayin da maƙerin budurci na nan na ƙera Dije, yayin da ta haɗu da ƙawaye ‘ya'yan masu kuɗi, ‘yan gayu, duk a gunsu take koyar duk wani abu. First class yanzu ba ta da aiki sai karatu. Ko da yaushe tana da ɗaki, ko da yaushe tana ɗaki ko cin kicin tana taya Basira. In dai ba ta ɗaki to tana kicin tana taya Basira aiki. San Dije yanzu ta canza, babu wata hayaniya, ta zama so cool, ba yawan surutu. So su kansu mutanen gidan wuyar haɗuwa suke, kasancewar ba ta da amfani a wajen su yasa ba sa wani damuwa da rashin ganinta. Ya zuwa yanzu mai gari ya zo ya kai sau huɗu, kuma ganinta da yake yi ta canza ya sa shi jin daɗi da kwanciyar hankali. Ƙara barinta gidan kawun nata, ya ji daɗin kawo ta da ya yi sosai domin yana farin ciki da sauyawan nata. A daidai wannan lokacin ana shirye-shiryen auren matasan gidan, yayin da Nasir zai auri Yusra, yar ƙaramar yar ƙanwar Mami, shi kuma Habib zai auri Sajida, diyar abokin Daɗi ce. Babanta ambasado ne. Sajida yarinya ce first class, makura ce gurin wayewa, tana da ilimi sosai amma ba ta aiki, kusan sa'ar Habib ce dan da kaɗan ya girme mata, amma kasancewar shi namiji ne mai son class lady, kuma da yake bata da wani girman jiki, shi yasa ya ji ya kamu da santa, inda suke zuba soyayya ta bugawa a jarida. Yau bikin saura sati 3, ana ta hidimar gyaran gida, shi yasa kowa yake busy. Yusra kam a gidan mami take domin mahaifiyarta sun rabu da mahaifinta tun tana karama, mamanta ta kuma wani aure amma a Saudiya suke zaune da mijin nata, kuma mahaifin Yusra ya hana yarsa, gashi kuma matar da yake aure bata da kirki. Hakan yasa Yusra gudowa gidan mami, inda kusan nan ta karasa girmanta. Yusra ce zaune da ƙawayenta a main parlor suna ta tsara yadda hidiman biki zai kasance. DJ ce ta fito sanye da riga da wando India designer, kanta babu ɗan kwali sai ya laulun gashin da bashi da cika, sai matuƙar tsawo da ta saban ta kama shi, ta kuma tufke jelar ta yi gammo da ita. Tun zuwan Daɗi wancan lokacin ta karɓi kuɗi a gurinsa ta siyo kayan sawa masu kyau da tsada, don ya faɗa mata komai take so ta tambaye shi. Kada ta ji tsoro, shi yasa yanzu bata da matsala da duk wasu kayan kyale-kyale. Ga ƙawarta Rufai da Aliyu na siyo musu sosai, don ita ma yarinyan akwai son ɗaukar wanka, kuma babanta yana da kuɗi sosai, gashi tana da yayye maza, ita ce kuma auta, shi yasa take fantamawa iya sirrinta. Kicin ta nufa domin ɗauko ruwa, don zuwa yanzu ta sauƙaƙa wa kanta shan fiya wata, ita ma ta faro take sha kamar kowa na gidan. Tana dab da shiga ta ji Yusra ta ce, "Ke?" Da kamar ta share, sai kuma ta ga bai dace ba don ta san da ita take, don haka sai ta tsaya tare da juyowa ta kura mata idanuwa masu kama da na mai jin bacci. Wata kawar Yusra ce, "Wow, Yusra, ina kuka samu wannan kyakkyawar baturiya zance ko Balarabiya, domin ta yi kyau matuƙa." "Mai aikin mu ce." "Mai aiki?" Kalisa ta tambaya tare da juyowa lamarin tana mamaki. Son kuɗi irin na iyayen yarinya wannan a yanzu ai jari ce, ko ta ce ma kadara, amma fa haɗari ce ga dukkan gidan da suka yi gangancin ɗaukar ta aiki. Yanzu a ganin ta ba za ta wuce shekara 17 ba, amma dubi yadda take, ina ga ta kai 20 kuma Yusra. Yusra ce ta katse mata tunaninta ta hanyar cewa, Ke me kike so a kawo miki?" Ni indomie ma ya isa. Amma fa dan Allah mai dan yaji please." Juyawa ta yi ga sauran ƙawayen nata ta ce, "Ko kuma fa?" Ɗaya ta ce ita kunun aya take so, ɗayar kuma wai jollof ɗin makaroni da kifi, sai drinks kowane iri. Ita kuwa Yusra cewa ta yi farfesun kayan cikin rogo take, cikin kayan cikin rago take so, ta kuma haɗa mata da zoɓo. Kowa dai ya faɗi abin da yake so. Murmushi Dije ta yi kafin ta ce, "Iya wannan sun isa, ko kuma ba kwa buƙatar wasu abubuwan?" Tsawa Yusra ta daka mata tare da faɗin, "Ki ji ni da munafukar yarinyar nan, ina ruwanki da sun ishe mu ko ba su ishe mu ba? Ai mun san abin da muke buƙata, shi yasa muka faɗa miki. Dalla wuce ki ba mutane guri, ki abin da na saka ki." "Allah ya wuce zuciyarki, anti." Ta juya ta shiga kicin, tana shiga kamar abin arziki duk abin da suka lissafa ba abin da bata haɗa ba, kuma har da gama wa da anti Basira bata shiga ba sai da ta jero komai akan wani katon tire kafin ta nufo falon. Yusra na ganin ta ta ƙara haɗe fuska, wai ita oga.
Tsugunawa ta yi tare da faɗin, "Gashi anti, na gama." Nan ta shiga ajiye wa kowa abin da ya buƙata, tana gamawa ta yi hanyar fita waje. Yusra ta raka ta da harara, kasancewar an ɗan fara hada-hadar biki. Mami sun tafi Dubai haɗo lefe, shi yasa gidan shiru. Kalisa ce ta fara ɗibar indomi ɗin domin ta ci da zafinta, domin kuwa yadda ta ganta a ido ga ƙamshi tana yi, ta san za ta yi testing. Tana sawa a bakinta da sauri ta dawo da ita, domin wani tsinannen yaji ne wanda yake barazanar ɗauke harshenta. Kallonta Yusra ta yi daidai ta kai spoon ɗin hanta bakinta da dukan kuzarinta, da sauri ta fito da ita domin wani ɗan iskan ɗaci da ta ji. Gashi ba alamun magi ko wasu kayan ɗanɗano a ciki. Shukura, wadda ita ma daidai nan ta buɗe plate ɗinta ta ɗiba ta kai bakinta, wani kafirin tsame da ya kashe mata haƙori ta yi saurin haɗiyewa. Maryam kam tana kai kofin kunun aya ta ji wani mugun gishiri da ya kusa ɗauke mata fatar harshe. Miƙewa Yusra ta shiga ɗanɗana abincin kowa, jin abin da ta ji da sauri ta furzar cike da ɓacin rai ta miƙe da niyyar fita. Ta jawo Dije ta kime ta sarranta, don yau bata ma san kalar dukan da za ta yi mata ba. Wataƙil sai ta sumar da ita yadda take jin zuciyarta. Alamar buɗe falon ta je an yi kuma an mayar an rufe ta cika ta cikin labule ciki cike da masifa ta nufo gun ta yaye labulen. Wata razananniyar ƙara ta yi sakamakon ganin Dije idanuwanta a wurgule, ta wani margwaɗe harshe, hannunta riƙe da wata zabgegiyar bulalar ice, ga kuma wukar da ake sara gashi da ita, ake sara ƙashi da ita. Ta nufo ta, ta yi ita kuma ta fara ja da baya, saura ma duk miƙewa suka yi cike da tsoro, kowace na neman maɓoya. "Gidan uban wa za ku?" Dije ta faɗa da wata makwalkwalalliyar murya. Jikinsu ne ya hau kyarma, suka kankame juna suna shirin yin ihu. Ta ce, "Duk wanda ya yi ihu a cikinku sai na tsaga bakinsa da wannan wukar." Ta ɗaga wukar hannunta ta kankame juna suka ƙara yi suna kuka. Bari ma Yusra da ta game guri, ta kame guri ɗaya, don ita tsoron mai aljanu take sosai. Uban waye ya sa ku Uban waye sa kuka sa godiyar mu aiki? Saboda ba ma so ta wahala muka girka muku irin girkin mu, kuma ku ce ba za ku ci ba. Ke har da tashi da tafiya ki ce za ki koma, za ki kamo ta ki daka ta. To ta nuna Yusra. Baki na rawa kamar mai jin sanyi ta ce, "Wallahi wallahi a'a." Bulalar hannunta ta ɗaga ta zuba mata, za ta yi ihu, ta ce, "Kul kika min kuka, in ba haka ba zan sa a dana ki ta dukan ki har ƙarfe 9." Kama bakinta ta yi ta riƙe tana mutsu-mutsu, tsananin azabar bulalar da ya shige ta ba a magana, jikinta ya dahu. Gashi yau an dake ta da bulalar aljanu, wai a hakan ma dan ta roba ce, ina ga an sa mata ta ƙarfe. Don haka ta ƙara gum bakinta. "Me nufin ku? Mu sha wahalar girka muku abinci ku ce ba za ku ci ba, ko me? Mu yi aikin banza?" Cewar Maryam. "Wallahi za mu ci, yanzu nan za mu ci ko?" Da sauri suka shiga girgiza kai, "Eh wallahi za mu ci, mun isa mu sa ku wahalar banza, wallahi za mu ci." "To ku yi maza kowace ta ci abinci ta sa. Ya za ku kusa na dafa muku abinci amma ku ki ci? Wallahi sai kun ci. In ba ku ci ba kuma yanzu yanzu aljani Duna ya zo ya yi muku ɗurar ga baki ɗaya, kowa a mata ɗura." To mun ji, za mu ci, wallahi ku haƙuri bayan Allah. Kowace ci take tana kuka, duk harshen su ya amsa. Ga zufa gashi ba sa son ko kallon fuskarta, ai dama da gani ka san wannan kyan ba a banza ba, har da haɗin aljanu. Sai da suka cinye komai tas, banda kuka da majina da dallo harshe ba abin da suke, suna ta buɗar baki. Sannan ta miƙe ta ce, "Daga yau ko kallon banza kuka ƙara yi wa godiyar mu, wallahi sai na ci ubanku. Kuma na ji kun faɗa wa wani wannan abun ya faru, duk sai na bi ku gidajenku, ni kaɗai na san me zan muku. Tashi ku tafi waje, zan tafi in bar godiyata ta yi bacci." Da gudu suka nufi ƙofar waje, harshe a waje, baki buɗe kamar irin mayu. Suna fita suka zube gurin Shukura da ta sha kunu aya mai gishiri, ta sha kunun aya mai gishiri. Amai kawai take ita da Yusra suka so Kalisa, banda kartawa ba abin da suke cikin ta ke yi, alamar yaya mutsa kenan.
Tana yi tana cikin damuwa, gaba ɗaya sun rikice, gaba ɗaya ba sa cikin hayyacinsu. Suna fita ta rushe da dariya tare da haɗa kwanunnuka ta nufi kicin tana faɗin, shegun banza, wallahi kaɗan kuka gani dan na fuskanci sai na gyara muku zama. Tana wanke kwanunnuka da ta ɓata tana dariya. Haka har ta gama ta fita ta ɗauki ruwa ta koma ɗaki. Har yanzu dai Basira bacci take, Allah sarki, ko dan yawan aikin da take yi ne oho. Su kuwa suna nan zaune dukansu ba za ka sun baza baki sun shanya sun baje a gurin, banda kuka da kakari babu abun da suke sai nishi, ba abun da suke. Motar su nasu ta kunno kai ta shigo. Ko gama fakin Habib bai yi ba, Nasir ya balle murfin motar ya nufo gurin su da sauri yana tambayar, lafiya, me ya faru, me ya same ku? Na ga duk kun shanya baki sai iska kuke sha. Yusra da bakinta ya kace mai da ɗaci ko bauri ne ni dai ban sani ba. Duk ya daɗe ita ce ta yi ƙarfin halin ce mishi abinci muka ci mai yajin bala'i. Kallon ta yi duba na rainin hankali kafin ya ce, wannan wani irin rashin sanin ciwon kai ne? Ta yaya za ku ce ku ci abin da kuka san zai yi muku illa? Yanzu dan Allah dube ku, kun yi wani zugui-zugui da ku kamar manyan wata 'yan boko, kamar manyan wata 'yan Boko Haram. Dan Allah ku tashi ku shiga ciki. Kada kai su Maryam suka shiga yi tare da faɗin, a'a, mu dai ba sai mun shiga ba, dan Allah dai ka taimaka ka bamu maganin wankin ciki please. Habib ne ya ƙaraso gurin yana tambayar sa lafiya, nan ya sanar da shi wai yaji suka sha. Faɗa ya musu sosai akan illar da yaji ke yi kafin ya ce su shiga ciki kafin ya kawo musu magani. Dan har yajin da suka sha ya yi affected, dan kada yajin da suka sha ya affected ɗinsu, dan ya ga sun sha da yawa. Shi ko Nasir faɗa ya yi ta yi, yana wa Yusra faɗa duk yadda ya so da suka lesa su shiga falo ki suka yi, har sai da Habib ya kawo musu maganin suka tafi. Ita kuwa Yusra da sanda ta shiga ta wuce ɗakinta inda ta faɗa toilet tana ta brush kamar za ta ƙarar da kamfanin makilin. Sai yunkurin amai take yi amma amai ya ƙi zuwa, gaba ɗaya maƙogwaronta ya zama wani iri, ya gama ƙonewa. Ku yi haƙuri da yadda labarin ya fara zama muku a haka, saboda yanayi ne da gaba ɗaya cikina ne ina gaba babu wani abu sai na shiru. To tun daga wannan rana wani kallon rashin mutunci ko raini bai ƙara shiga tsakanin Dije da Yusra ba, har sai da mami ta dawo zuwa lokacin daɗi na ɗan na nan domin shirye-shiryen biki. Kuɗi sosai Dije ta karɓa gurin daɗi don yin siyayyar nata kayan biki, cewar ta tunda ba a sa da ita ba an koma ba ruwanta ba za ta yi ba. Rufaida da Husna ƙawayenta su ne suka tafi siyayyar tare, kuɗi sosai suka kashe don har ciko suka yi mata tare da ƙara mata wata siyayyar direct shagon wani mai yi musu ɗinki su Rufaida suka kai su. Suka kai kafin suka wuce gida don sun gaji gaba ɗaya. Suna sauke ta suka wuce, ita kuma ta nufi gate ɗin gidan ta ƙaramar ƙofa ta shiga, inda tana shiga ta iske su Yusra da ƙawayenta tare da Nasir sai abokansa da alama suna tattaunawa ne akan harkar buki. Ta so ta wuce su amma ganin yadda Yusra ke binta da harara ya sa ta yin kwana ta nufi gurin da suke cike da takunta na 'yan matanta na 'yan matakan zamani waɗanda da inuwar budurcinta ba ta daɗe da sauka bisa kansu ba. Riga da siket ne na wani blue ɗin material a jikinta wanda aka yi wa ado da kyalkyali na yellow ɗin flowers, don haka ta sa takalmi mai matsakaicin tsini tare da siririn mayafinta yellow. Kanta babu ɗan kwali, hakan ne ya ƙara bayyanar da yalwataccen gashin kanta da ya sha gyara yana ta walƙiya. Da ɗan murmushi akan fuskarta ta nufo gurin su inda hankalin Amir abokin Nasir ke kanta. Wow, so beautiful bros. Ya ɗan saki kafaɗar Nasir, do you look what I see? Ɗagowa Nasir ya yi domin ganin me Amir ke koɗawa haka. Ganin wanda ke nufo su ne ya sa shi sakin siririn tsaki tare da juyowa ya ci gaba da maganarsa da su Maryam. Duk abin da ya yi Dije ta lura, don haka ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Ita ko Yusra ba ƙaramin daɗi ta ji ba da yadda Nasir ɗin ya yi. Cikin siririyar murya ta yi musu sallama da sauri ƙawayen Yusra suka amsa tare da wage baki kamar zai yage don fara'ar da suke ta yi mata. Haka ma abokan ango dukansu kamar basu masu tallar makilin. Wato kamar masu tallar makilin suna nuna haƙoransu. A ranta ta ce, ikon Allah, su kuma waɗannan haka Allah ya halicce su babu aji bare a ce maganar jansa. Cikin salon karya harshe ta ce, barkanku da hutawa antis ɗina. Har rige-rigen amsawa suke cikin sakin fuska. Ya kike kanwarmu, ya kuma shirye-shiryen biki?
All is fine. So ya gajiya? Gaskiya da yawa. Duk alhamdulillah. To fatan dai yayana bai bar ku kuna ta ɗibar ƙura a bakin zannuwa ba. Cike da rashin fahimtar magana suka juya suka kalle ta. No, kada ku damu, ba wai ina nufin wani bane. Na ga kun zuba min ido kamar za ku haɗe ni. Ina nufin fatan dai yana cika muku jaka da tsaba, ko don na san halin yana ba dai mammako ba. Sai yanzu ya ɗago ido ya dube ta tare da sakar mata harara, amma sai ya ga ta waske tare da faɗin, sannan ku abokan ango, ya kuke? Lafiya lau beauty, cewar Amir da ya fi kowa zaƙewa. Ya yi kyau, ta faɗa kafin ta ci gaba da fatan dai kuna cikawa 'yan matan jakunkunansu, ko don na san halin samarin yanzu duk 'yan kamus ne. Dariya Amir ya yi tare da gyara tsayuwar shi domin ya ƙara burge ta, ya ce, a'a ƙanwarmu, ai mu ba irin waɗannan ba ne, ba irin waɗanda kika sani ba ne. Mun buɗe bakin aljihu, ba su da matsalar komai. Haka ne? Ta tambaya tare da yatsuna fuska. Sosai ma kuwa, ai ga su nan, in dai ba budurci za su yi mana ba, sun san mun buɗe bakin aljihu suna ta kwasa. Hakan ya yi kyau abokin ango. Ɗan wahalar banza, ta faɗa tare da ƙoƙarin barin gurin. Yaƙe kawai Amir yake yi, bakin ma ya ƙi rufuwa, dariya ce ko kuma murmushi duk ya rasa ta ita ta ina ne ma ta kullo. Sai dai nufin barin gurin da ya yi, sai kuma ta dawo ganin yadda Yusra ke yi mata wani kallon raini tare da nasa da ke hararta. Gaban nasa ta je ta ɗan rusuna tare da faɗin, gani yaya. Uban wa ya kira ki? Ubana mana, ta faɗa tare da kifkifta ido. Ka san an ce babban wa magajin uba, ga ka, ai kai ne ubana ko? Rasa me zai ce mata yi, sai Yusra ta yi ƙarfin halin faɗin, ke wai wannan wani irin iskanci ne haka? A nan kin ga sa'anninki ne? Miƙewa ta yi tare da faɗin, a'a wallahi ko ɗaya, daga sa'annin babbana sai yayyena, sai kuma waɗanda ban ma san a wane mataki zan ajiye su ba, dan na san da sun yi auren wuri da ko haihuwa ta ma sun yi, ni ce a wuta cikin 'ya'yansu. Tana gama faɗar haka ta ƙara sabar abin da ta ajiye a hannu, wato jaka, ta yi gaba da mamakinta. Kwafa Yusra ta yi tana jinjina rashin mutunci da za ta yi wa yarinyar nan, don ta lura tashin balaga take ji da shi. Tun daga wannan lokacin babu wanda ta kuma haɗuwa da shi, kowa yana cikin hidiman biki inda suke ta shirye-shirye, ita kuma ta gasa musu magana. Rana ba ta ƙarya, yau saura kwana 2 ɗaurin aure, yayin da mutanen ƙauyen Gawo suka iso DJ. DJ ce ta sama musu masauki don ta lura in dai ta Hajiya Mami ne sai dai su wulaƙanta. DJ ta sa ran zuwan innarta, amma sai ta ga ba a zo da ita ba. Har kuka sai da ta yi, nan aka shiga rarrashinta, ita da Basira suka shiga ɗawainiya da mutane, inda daga baya ta bar Basira ta tafi don su Rufaida na ta jiranta don su je ƙunshi tun da bata da waya. Da sauri ta fita ta bar gidan, tana zuwa kuwa ta tarar suna ta jiranta, nan suka shiga mota suka tafi, suna ta mata mita da dan Rufaida akwai son biki, kai ka ce bikin yayanta za a yi, ba wai na gidan aiki ba. An yi musu ƙunshi ja da baki tare da gyaran jiki, barakallah masha Allah, sun yi kyau sosai matuƙa. Sai da dare yayi suka dawo gida, don duk wanda ya ga DJ a cikin mutanen ƙauye sai da ya yaba. Masu taya iyayenta murna suna tayawa, masu hasada ma suna yi a zuciya. Ranar aka yi kamun Yusra, inda aka gabatar da komai cikin wadata da kwanciyar hankali. Yau ake dina, don haka kowa yake burin ƙure wanka iya wanka. Ni ma na ɗauko ɗan abin da ba za a rasa ba domin ɗaukan kyamara na. Sauri take yi ta ƙaraso fat ɗin da 'yan garinsu suka sauka don za su je gurin makeup da suka yi booking. San bata lura da shi ba, hakan ya sa ta ɗan buge shi kaɗan. Wata irin angaza ya mata kafin ta yi wani yunƙuri ya kai hannu da niyyar marinta, cikin sauri ta kauce. A hasale ya fara magana, ke wace irin mahaukaciya ce? Iye, ubanki, don ubanki ba kya ganin gabanki? In kina tafiya kamar budurwar ƙauye. Au, ashe fa ban yi ƙuren harshe ba, ita ce, wato ke kin girma ko? Shine ranna har da yi wa mutane rashin kunya, ke ga yar birni. Wai tsaya ma, duk wannan saurin da rawar jikin da kike yi duk na menene? Idan ma na zuwa gurin dina ne, to wallahi ki saurin fasawa, don wallahi na ga kafar ki a gurin sai na ci ubanki, sai na ɓaɓɓalla ki gurin manyan mata ne, wato classic lady, ba irin ku waɗanda ko daɗewa da yaye ku ba a yi ba.
Wuce ki bani guri, shegiya mai siffar aljanu. Kalamansa sun yi mata zafi matuƙa. Ta so ta yi kuka, amma sai ta ga meye nata na yin kuka, a wani dalili? Kawai ta ce tare da ƙarasawa gaba ta je ta yi abin da za ta yi ta fito. Tana fita still ta haɗu da Yusra da ƙawayenta, su ma da alama fita za su yi don sun shirya, ta gansu da akwati a hannu. Yau ke, yau ke, ke zo nan don uwarki. Kin kula, kin kula su ta yi ta sa kai da niyyar ficewa. Wani sauri Yusra ta yi tare da faɗin, "Ke, ina miki magana kina jina? Na san duk wannan rawar kan da rawar kafar da kike yi dan ki fita ba zai wuce dan ki je gun Dina ba ne. To wallahi kika sake na ga kafar ki a gurin nan sai kin ci kut." Don gurin manyan guys ne da big girls, ba cakukurici ba irin ki. In dai ba tsintar bottle ɗin da aka sha drinks zaki ce ba, to kar ki kuskura ki je. Wucewarta ta yi ba tare da ta tsaya ƙara jin me Yusra za ta ce ba. Tana fita ta shiga tunanin maganganunsu su duka biyun, wato suna nufin ita bata kai wadda za ta je bikinsu ba, suna nufin ajinta ya yi low da yawa da zai sa ta kasa taka gurin. Juya magana ta shiga yi cikin ranta, tana jima tana ta jima tana saƙa da warwara kafin daga baya ta samu mafita. Murmushi ta yi tare da yin kwafa a fili ta furta, "Big guys, classic ladies" a kafta. Shiru ta yi sosai, ta yi shirinta ita ma sosai. Kowanne ɓangare ke yi, musamman ɓangaren amare, don kowace so take ta ga ta burge ta, ta ba da kala cikin taron, don haka kowace ke babban shiri. DJ ce ta shigo gidan, direct part ɗin mami ta nufa da ke upstairs. Ta san su Yusra na can na shiryawa. A zaune ta same su ana shirin fara yi wa Yusra kwalliya. Da sallamanta ta shiga ɗakin, wasu sun ma amsa, wasu kuwa suna sabgar gabansu. Da ƙarasawa ta inda Yusra ke zaune, tana ta hura hanci ta ce, "Sannu anti." "Me kuma?" ta faɗa tare da hararta. "Ba komai, dama zuwa nan in baki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Na san na yi miki laifi, ki haƙuri. Na san idan ba mu samu lokaci yau na roƙe ki ba, na san ba zan samu wata damar ba. Kuma please anti, ki yafe min." Kada kai Yusra ta shiga yi tare da girgiza kafa. "Na san dai ba dan Allah kika roƙe ni ba, na san ba zai wuce dan ki je gurin Dina ɗin nan ba ne, kuma wallahi ba za ki ba, kin ji? Na rantse. Dan haka wuce ki tafi, munafuka." "La wallahi anti, ba haka ba ne." Naji, ta katse ta, fice kawai, nan duk ba sanninki. Ƙara matsowa ta yi har da faɗawa jikinta. "Anti, zan yi missing ɗinki sosai." Bincike ta yi tana faɗin, "Zan ci uwarki fa, ina wasa da ke ne?" Sim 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 ta juya ta fita, yayin da wasu daga cikin ƙawayen Yusra ke mata faɗa rashin kyautatawar da ta yi. Duk ta yi banza da su. Tana fita ta saki dariya tare da faɗin, "Wow, ni DJ, wato ke kin saki baki in baki haƙuri, ke ɗin banza." Waya ta fito da ita ta shiga dannawa, ganin akwai passport a jiki yasa ta buga tsaki ta bar gurin. Direct part ɗin mazan gidan ta nufa, duk da ta san zuwa yau ya cika da baki, don ta san dole akwai wasu da za su zo daga nesa bakin. Ko da ta isa mamaki ta yi dan ba kowa. Tura ƙofar ta yi a hankali ta shiga. Irin magana ta jiyo daga bedroom, ta ji muryar Nasir na faɗin, "Aini ina ga daga yau na yi musu sallama, shi yasa gara in kwashe su tun yanzu in kai su can, tun da yanzu ma dole sai na ɗauki kayan da zan sa, ba gara in yi mai gaba ɗaya ba." Habib ya ce, "Gaskiya ka kawo shawara mai kyau, ni ma bari na bi sahunka kawai na huta." Sadaf sadaf ta dinga yi inda ta hangi wayarsa da wallet a je saman center table. To me DJ ke shirin yi ne? To ko me take shirin aikatawa? Duk da ni ma gaba ɗaya na a wani kala nake, ku fa yi haƙuri da yadda abun yake tafiya. Sai da ta duba wayar ta tabbatar tashi ce sannan ta ɗauka ta yi saurin fita. Ta laɓewa ta yi jikin wani korido kafin ta danna wayar. Wani irin farin ciki ta ji ganin babu security nan. Nan take ta shiga neman numban Yusra, my sweet wife. Ta ga an sa. Da sauri ta shiga gurin rubuta sako. Gajeren sako ta rubuta ta yi sending ma wayar. Sai da ta tabbatar ta ya shigo kafin ta yi deleting ɗinsa a wayar. Nasir cikin sanda ta koma ta mayar da wayar, har yanzu bai fito ba, don haka ta yi saurin ajiyewa ta fita. Ɗakin su Yusra ta nufa tare da sallama kamar ɗazun. An fara wa Yusra kwalliya, don haka ta nutsu, amma ganin DJ ya sa ta faɗin, "Uban me ya kawo ki kuma?" Ƙarasawa ta yi ta lallaɓa ta ajiye wayar kafin ta ce, "Dama waya ya Nasir ne zai fita, ya ce in zo in faɗa miki wai ki duba wayarki, ya turo miki saƙo." "To na ji, maza bai ce bace min da gani."
Ko ba da ke nake magana ba? Sim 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 ta fice tana dariyar mugunta. Wayarta ta lalubo ta duba, sai ta ga saƙon nashi kuwa gashi nan: "Salam sweetie na, please abun nan an ƙara lokacin zuwan mu sai zuwa 11, wai saboda akwai wata ƙaramar walimar da aka shirya mana mu da ƙawaye. So ba na son ki gaji, don haka ki jira, da kaina zan zo ɗaukar ki, ni da Big Bros da Fresh ɗin da Bridge. Amma ƙawayenki su shirya su yi gaba. Kada ki kira ni, kada ki kira ni yanzu, ina busy. In na zo akwai magana." Murmushi ta yi bayan ta gama karantawa tare da faɗawa ƙawayenta. Su kam shewa suka saka suka shiga yi mata tsiya. Suna mata tsiya, suna mata tsiya. Kallon me makeup ɗin ta yi, ta ce a bari sai zuwa anjima don kar a yi ya ɓaci. DJ ke ba wa Rufaida da su Husna labarin abin da ya faru. Sun san halin mutumiyar, don ko a school in malami ya yi mata abu sai ta san hanyar da za ta rama. Don haka ko da ta gaya musu, ihu suka shiga yi tare da daɗa ƙara wa wutar fetur. Nan ta shiga faɗa musu plan ɗinta. Masha Allah, ta tabarakallahu ahsanul kalikin. Iya kyau Dije fa ta yi matuƙa, inda ta ɗauki wanka wata arniyan gayu tare ɗin material tare da ash ɗin head. Gaskiya ko ni da na ganta na yaba, don ta yi kyau sosai, ta fito tamkar amarya, sai baza kamshi take, kai ka ce ma ita ce amarya. Duk sun yi kyau sosai. Inda suka fito daga gurin suka shiga mota, don yanzu kusan ƙarfe 8:40, da alama an kusa farawa. Don haka cikin sauri Dije ta dubi Rufaida ta ce, "Mu yi sauri mu karasa, don Allah kada kwaɓata ta yi ruwa." Dariya Husna ta ce, "Yau fa akwai cakwakiya, don haka ƙara wuta, ƙara wuta, kin ji?" Duk suka sa dariya kafin suka nufi gida. Dan nesa kaɗan Rufaida ta yi fakin kafin suka mai da duban nasu ga ƙofar gidan, inda suka ga ana ta tururuwan shiga mota. Can suka hango ƙawayen Yusra na ta shiga mota, saboda kusan kowace na da motar kanta, yasa kowacensu bata bi ta kan abokan ango ba. Suka shiga motocinsu suka yi gaba, a cewar su dan caccake kafin zuwan amare, a dan caccake, a dan caccashe, a dan rarrausaya. Daga Yusra sai wata friend ɗinta da mai makeup aka bari, saboda ma kada wasu su dame ta, yasa ta kashe wayarta har sai time ɗin da ya faɗa mata ya kusa sai ta buɗe. Ta san kuma baya da numban wata ƙawarta, ba don haka ba ma da ita kunnawa da ita da kunna wayanta sai gobe. Suna kallon kowa a hankali, guri ya gama watsewa sannan suka hango motar da za a ɗauki amarya ta nufi gurin. Ganin yadda motar ta sha ado da fulawowi da balo dole ya burge ka. Da sauri DJ ta kalle Rufaida ta ce, "Now is our time." Murmushi Rufaida ta yi kafin ta buɗe murfin motar ta fito ta nufi gurin waccan motar. Nasir an hakince a baya, sanye cikin ash colour ɗin shadda da ta sha aiki, bakar hula ya sa a kansa, sai ya yi wani kyau da kwarjinin ango kenan. Namban Yusra yake ta ƙoƙarin kira, amma ana ta ce mishi a kashe, har ran shi ya ɗan fara soyuwa. Rufaida ce ta ƙaraso wurin tare da ɗan ƙwanƙwasa gilas ɗin ta ce, "Assalamu alaikum angonmu." Dan sakin fuska yayi, wai shi a dole yau ranar farin ciki ce a gare shi, bai kamata ya fushi ba. Kafin ya amsa, dan ya san ba zai wuce ɗaya ce daga cikin ƙawayen Yusra ba, dan ya san ta da shegen shige-shige ga yawan ƙawaye, don haka ya ce, "Ya aka yi ne, ina amaryata?" Dariya ta yi kafin ta ce, "Amaryar ka na nan ƙalau, sai dai zuwan nawa nata ne. Ita ta aiko ne da saƙo. Na jima a tsaye ina ta jiran ka, gashi kowa ya watse an bar ni ni kaɗai ina ta jira in isar da saƙon masoya." Murmushi yayi kafin ya ce, "To fa, saƙon me?" "Na san baka san ni ba, ni cousin sister muke da Anti Yusra ta ɓangaren abbanta. To ka san dangi kowa da nasu al'adan. Mu a namu yau ranar dinner dangi ne za su wuce da amarya. In ya so kai ma ka tafi daban, sai an je gurin sai ku haɗu ku shigo tare." "Ikon Allah," ya faɗa tare da zaro ido, dan abun ya ɗan so saran shi, amma ya iya. "A wani yaren kenan?" "Ai a gani na kafi kowa sanin kowa ce yaren Yusra, tun daga shi har zaka aure ta." Ganin yadda ta bashi amsa ya tabbatar da dangin mahaifin Yusra yan kemus ne. Gara ya bi su a sannu, kada su ce za su hana auren gaba ɗaya. "To yanzu me abun yi kenan?" "Abun yi mu wuce kawai, don kar a yi ta jiran mu, don sun ɗan jima da tafiya." "Ok, come," ya faɗa. Murfin gaba ta ɓalle ta shiga, direba ya ja suka tafi. Dije na ganin tun Suna tafiya ta ce, "Husna, yes, da alama plan ɗina ya yi aiki, ja mu tafi kawai." Husna kallon Dije ta shiga yi tare da yin faɗin, "Wallahi Khadija, in aka kai ki gidan kishiya ta shiga uku, daga ita har mijin, saboda annoba ce ke," ta faɗa cikin haɗe rai. "Ni dai ban ce ba." "Ki ma ce mana, ni ina ruwana? Kawai abin da na sani, duk wanda ya min abin da raina bai so ba, wallahi sai ya san ya yi min. Allah ya shirya, amin." Ta ja mota suka tafi, ba wata hirar arziki tsakanin su, ganin in ta yi wasa ita ma zai na iya shirya mata nata rashin mutuncin, yasa ta sake rai ta dinga janta da hira har sai da ta ga ta warware. To uwar mazga fa kenan. Guri ya yi guri, ya haɗu iya haɗuwa. Tun ɗazun su Habib da amaryarsa suka halara. Ƙawayen amarya har sun gaji da tiƙar rawa, inda dangi da 'yan uwa kowa ya matsu a fara abin da ya tara su. Kowa ya gaji, abokan nasa sai kiransa suke a waya, inda yake ta ce musu gashi nan zuwa, suna hanya. Habib ma sai kiransa yake yi da duk wani na kusa da shi, amma sai ya ce suna hanya. Kowa ya gaji. MC murya ta fara dashewa don yadda yake ta cikiyar amarya da ango. Suna ƙarasowa gurin, direba na gama fakin, Rufai da ta buɗe ta fito, a cewar ta za ta sanar da zuwan su Yusra. Ta fito daga inda aka ɓoye ta, ta fito daga inda aka ɓoye ta, sai su shiga kujifa kamar wata kayan sata. Motar su DJ na isowa suka faka daga wajen boys ɗin kwais ɗin. Kafin daga baya suka shigo suka yi fakin, amma ba su fito ba. Sai da ta kusa minti 30 kafin ta dawo gurin, ranta a ɓace ta buɗe motar ta shiga. Ganin da ya yi haka ne ya sa shi tambayar, "Ya aka yi ne ƙanwar mu?" "Wallahi ni da anti Sira ne, wai na sanar da ita ta tambaye ni wani colour ɗin kaya kasa, na faɗa mata, shine wai ita wallahi ta san ba kai kyau ba, wai ai daga kalar dressing ɗin da kai sai ƙawayenta da sauran dangin mu su ce baka waye ba, su yi ta mata dariya. Don haka ita in je in sanar maka ka sake dressing." Tun da ta fara kora masa jawabi, ransa in yayi dubu to gaba ɗaya ta ɓata shi. Don haka cikin ɓacin ya fara faɗin, "Ita ɗin banza, ta san nawa na kashe? Ai wallahi ko namiji ya ganni ya san dai shiga ta ta yi, amma shine ta yi min wulakanci. O kawai dai ta ce cin mutunci ta shirya min a gurin, amma wallahi za ta gane kurinta, gurin ma ba za ni ba." "Haba yaya, kamar ya za ka ce ba za ka?" Katse ta yi tare da faɗin, "Uban me zan shiga yi? Wa zan burge a gurin bayan wadda na yi domin ta tun kamun ma ta gani ta kushe domin ta ne, amma ta kushe tun kan ta gani. Gaskiya ba zan shiga ba, na fasa." "Haka ne, amma ai bai kamata ka koma ba gurin fa, duk kai ake jira. Mu nemi mafita kawai." "Wace irin mafita da ta wuce kawai in sanar da bros su yi abin da za su yi kawai? Ni ban da ni ba zan je ba. Gaskiya bata kyauta ba, amma ina ga ya kamata kai ma ka ƙona mata rai kamar yadda ta yi maka." "Ta yaya?" "Ta hanyar aron amarya." "Aron amarya kuma kamar ya kenan?" "Zan shiga ciki ne in duba wadda na ga kayan ku sun zo the same color ko sun yi shige mai kyau, sai in mata magana. Dole za ta jawo shi, amma tunda ita ta ce kalar kayan da ka sa bai yi mata ba, ai kaga koma me zai faru daga baya, ai ka sa ta ji ba daɗi kamar yadda ta saka kai ma ka ji kunya ko?" Yana shirin ba ta amsa ya jiyo muryar MC na ƙara cikiyar su, sai kuma ga kiran Habib ya shigo. Ya san kwanan zancen, don haka ya ce, "Kin ga, je ki nemo kawai, in ya sauran kowa ma ya ɓace." Daidai nan DJ ta buɗe mata mota suka fito. "Alhamdulillah," ya ce wa Rufaida. Kallo ya yi dan bai san me ta gani ba. Ya ga raba gardama nan. Kallon sa ya mayar gun da ya ga tana kallo. "Masha Allah," ya furta, ganin yadda siririyar farar yarinya take da kyau na ban mamaki da jan hankali, kasancewar dare ne sai hasken fitilu, ga kuma makeup ɗin da ta sha. "Exactly amarya." Ya sa shi ƙara kwaɗaituwa da kawai ya shiga da ita. Bai damu ba da kowaye, ko ƙawar amarya ce kowaye, oho, kawai bros ko ƙanwar ka ce, shi dai kawai ya samu ya fita kunya kawai. Abokansa da suka zo masa daga wata uwa duniya, ya san duk wanda ya ga yarinyar nan ai ya san ya kecere ne, dan ta fi Yusra komai kiba kawai Yusra na ta nuna mata. Shi ma kuma sai yanayinta ya amshi jikin nata, domin gaba ɗaya dressing nata ya matuƙar yin kyau. "Kin ga, je ki yadda ya dace kawai, kin ji sister, na gode." Da saurinta ta isa gun su DJ, Da suka nufi gurin shiga hall ɗin kamar gaske. Ta yi musu sallama, tana ƙarasawa ta shiga labarta musu komai, suka dinga dariya. Su kuwa zuwa can ta kamo hannun DJ suka nufo gurin motar da Nasir ke ciki. Tun da suka nufo gurin ya shiga gyara zaman hula da kafaɗar rigarsa. Suna zuwa Rufai da ta leƙa ta gilas ta ce ya fito. Yana fitowa ta damƙa hannun DJ a hannunsa. Dukansu sai da suka ji tsikar jikinsu ya tashi. Turare da ta fito da shi a handbag ɗinta masu kyau da tsada ta shiga feshe su da shi. Inda take kamshi ya take nan kamshi ya haɗu nasu na jikin juna, ya ba wa wani sassanyar kamshi na daban, ya kama fita. Ko tunanin wace ce ma bai yi ba, illa ma wani nishaɗi da ya ji. Na rufe da ta ce to bari ta je ta sanar da masu jira zuwan ango da amarya. Tana shiga hall ɗin ta ƙarasa ta sanar da MC isowar ɗaya amarya da angonta. Take kuwa ya sa aka canza kiɗa, guri ya katame da murya da murnar isowarsu. Wasu daga ƙawayen Yusra suka miƙe tare da abokan ango don taro amarya da angon nata. Suna shigowa gurin aka hau tafi da sowa, yayin da waƙar Abdul Diwan ke tashi ta lalai amarya da ango. Habib da amaryarsa ƙura musu ido suka yi, yayin da kowanne kishi ya cika zuciyarsa, don ita dai amaryar Habib ta ƙure wanka, so take yi ta ga tafi amaryar ƙanin mijin nata ba da kala, amma gashi ko kusa babu haɗi. Shi kuwa Habib ganin yadda ƙanin nasa da amaryarsa suka fito suka haska gurin yasa ya ɗan jawo shi. Sai da suka nufo gurin ya ga ashe ba Yusra ba ce, ko dai wata mai makeup ɗin ce ta shigo ake canza wa mutum halitta. Ya san Nasir da son kece raini, anya kuwa hatta jama'ar gurin sun yi mamakin ganin ta yadda ta kasance a haka. A haka suka ƙaraso mazauninsu kafin kowa ya ɗan nutsu, inda nan fa ƙawayen Yusra da dangi aka shiga mamaki, to ina Yusra? Don ko makaho in dai ya san Yusra ya san dai wannan ba ita bace. Nan fa aka shiga cece kuce. Ganin lokaci ya fara ƙurewa ya sa aka shiga hada hadar biki ya fara. Yana son kallon yarinyar amma yana jin nauyin yin haka, ganin abokai da ƙawaye na ta zuwa suna fik da su. Ya tashi satar kallonta, daidai ta yi murmushi. Dam ya ji ƙirjinsa ya yi DJ DJ ya shiga ambata a zuciyarsa. Ganin ya gane ta yasa suna haɗa ido ta yi masa killer smile tare da kanne masa ido guda ɗaya. Saurayin kawar da kansa ya yi tare da faɗin, "Wow, this comes." Bai samu amsa ba ya ji MC na gayyatar su a filin rawa. Jiki ba ƙwari ya miƙe suka fita. Shi kan Shabib sai yanzu ya gane yarinyar nan. Ya shiga mamakin ya aka yi haka. Suna filin rawa ana ta musu liƙi, da sun haɗa ido da Nasir sai ta saki murmushi. Can ta ɗan ƙara matsawa jikin shi kafin ta raɗa mishi a kunne. Ya kaga yar yayyan, kaga yadda ko su classic ladies ɗin ma suka yi, maybe ba za su kai. Raɗa mata shi ma yi a kunne, wallahi zaki ci ubanki kuwa. Murmushi ta yi kafin ta ce, aini ba na aikata laifi sai dai in karɓi hukunci. Ganin yadda suka yi suka burge mutane da yawa aka shiga ɗaukar su pictures da videos. Yusra tana ganin lokaci yana ta faman tafiya ya kusa ta yi ƙoƙarin kunna wayanta. Aka fara yi mata makeup. Da munna wayarta tana buɗewa kira na shigowa, ta duba ko shine sai ta ga Kalisa ce. Da sauri ta ɗaga don ta san zancen bai wuce su ce suna jiran su ba. Hello ƙawata, ya aka yi? Kina ina? Ina gida mana, ina jiran Nasir ya zo mu wuce. Wani Nasir kuma? Ai sai dai ki nemi wani dan ta faɗa mata duk abin da yake faruwa, babu abin da ta ɓoye mata. A haukace ta miƙe tana faɗin, ni Nasir zai yi wa haka? Ni zaka wulaƙanta? Na rantse da Allah yau sai an yi uwar watsi, ko ta kan kuma ko ta kan mai makeup ɗin ma bata bi ba. Da sauri ta ziri mayafinta ta ɗauki makullin mota na ƙawarta da suke tare. Ganin yadda ta fita ya sa suka bi ta. Ina ganin suna tafiya ni ma na raka su. Bayan an ɗan gama caccashewa ne kowa ya koma gurin zamansa, yayin da waɗanda suka san Yusra Nasir zai aura da suka ga ba ita bace a gurin dinner ɗin sun cika fam da mamaki. Wasu suka barbaje haushinsu akan kuɗinsu suka dinga bazawa Nasir liƙi, don a ganin su Yusra ce ta shirya rashin mutunci, musamman dangin babanta, amma dangin mamanta a cike suke don ma da yawansu ba su san wace ce Dije ba. Ana haka aka sanar da amarya da ango su yanka kek. Su Habib ne suka fara, inda ya ba amaryarsa, ita ma ta bashi cikin gogewa da ƙwarewa, sannan aka zo kansu DJ da nata gogan. Shi ya fara yankawa ya wawuro tafkeke ya nufo bakinta cike da mugunta. Yana nufo bakinta cike da mugunta. Don haka ta shirya tarewa tare da buɗe dukkan bakinta ya tura mata. Nan take aka ɗauki tafi rab rab rab. Sannan ita ma ta miƙa hannu da niyyar ɗauko wanda za ta bashi. Ɗan mitsitsi ta yanko tare da nufar bakin shi. Ya so ya ki buɗe baki, amma ganin da ya yi ido ya yi yawa a kansu, ga pic ana ta ɗauka, ga masu bidiyo coverage, hakan ya sa ya ɗan buɗe bakin kaɗan. Ga mamakinsa sai gani ya yi ta sa masa a hankali don gefen bakinsa ne ya lashe kek ɗin. Bai ankara ba ya ji ta kawo bakinta saitin gurin, ta ziro harshenta ta lashe tare da ɗora masa kiss a bakinsa. Gamewa kamewa ya kamar gunki guri guda. Gurin kowa ya kaure da hayaniya da tafi. Wasu ko da suka san Yusra zai aura suka shiga rattaba nasu lugudin leɓen. Shi kansa Nasir ɗin cike yake da tararradi, domin ya san yana da tarin 'yan ƙalubale daga abokansa zuwa friends ɗinsa, amma ya san ai laifin Yusra ne tunda ita ta so dizga shi. Gara ma da aka yi hakan dan ya fita kunya, amma fa ba abin da zai hana shi cin uwar yarinyar nan wallahi, sai dai in ba koma gida ba. To fa lallai Dijangala ta mai gari tana cikin haɗari, domin wannan gayan zai iya cin ubanta sosai. An sa taken Najeriya a gurin wanda shi ke nuna taro ya tashi. Ko kafin nasu ya ankara ya nemi DJ sama ko ƙasa ya rasa ta. Ita ko wata 'yar loko ta samu ta laɓe, ta cire ɗaurin kanta da ta laɓa, ta sirna ne zuwa gurin motarsu. Tana zuwa ta buɗe ta shige baya. Sai ganin su Rufai da ta yi suna ta raba idanuwa, kallon su ta yi tare da faɗin, "Ko kuma fa lafiya na ga kuna ta muzurai?" Ai dole mu ce, cewar Husna. Kin san yadda kirjina ke bugawa kuwa? Haka kawai kika ja mana shegin duka. Jifa abin da kika yi wa Khadija. Baki ji yadda wasu dangin amarya ke faɗin sai sun ci ubanki, shi yasa muka silale, dan da kin daɗa ɓata lokaci wallahi guduwa za mu yi. Rufaida ta ce, "Ai gara ke, ni ai ido na duk yana kan Nasir. Shaƙe ne zai yi a ɗaugawa ta, bare kuma Yusra. Kai da Allah can matsoraciya, matsoratan banza. Ni wallahi da na san ma haka za ku zo ku yi ta min, da ni kaɗai zan yi aiki na, kun san zan iya. Ina ruwana da duk hukuncin da za su yi min? Na san dai duk wanda ya min cikin su wallahi sai in hana ɗaukar amarya ma gaba ɗaya, ko in yi abun da zai sa bikin ma kowa ya." Bata ƙarasa ba suka ga shigowar motar Yusra a miliyan. Ko kwakwaran fakin bata gama yi ba ta buɗe ta fito ta nufi ƙofar hall ɗin da gudu. Tuni mutane sun fara fitowa, ta kutsa kai cikin su inda tana shiga ta fara ruwan ashar tare da bal da duk wani abun da ta yi kiciɓis da shi. Hange take ta ga inda za ta ga tsinannun maciya amana, amma bata gansu ba. Rike ta aka yi shigai inda ta dinga ihu da zage-zage da ashariya. Nan ta shiga sanar da danginta da ƙawayenta masu ganin laifinta saƙon da Nasir ya tura mata na kar ta shirya da wuri. Wato hakan na nufin yanzu ya tafi da DJ gurin professional walimar da ya ce an shirya musu. Wallahi sai ya san ya yi mata haka duk sai ta ci kut. Su haka aka ta riƙe ta ana ta bata baki, ana mata nasiha tare da bata haƙuri. Ta yi banza da su, ta dinga rashin mutuncinta iya sarranta. Shi ko Nasir tuni suka fice da sauran abokan shi, su kuma Habib tuni sai ta shi ma ya saita nashi amaryan suka kama hanya. Nasir na kallon zuwan Yusra amma ya ƙyale ta. Kowa ya gama fitowa, inda kowa ya shiga abin hawansa, inda kowa ya kama gabansa. Kusan su DJ ne ƙarshen fita, don duk su Rufaida a tsorace suke, ji suke yi ba za su iya driving ɗin ba in dai DJ ta cika fam. Gashi bata iya driving ɗin mota ba. Yanzu suka ɗan fara koya mata amma ba sosai ba. Shi yasa ganin suna neman ɓata rai yasa ta faɗin, "Na rantse da Allah cikin ku kowace bashi ta ce kuma sai ta biya." "A'a Khadija, rufa mana asiri, wallahi ba haka ba ne. Kada ki ja mana bala'i, wallahi ba haka muke nufi ba." "To tsayuwar me muka yi? Mu ce mu tafi mana." Jiki babu ƙwari suka ja motar suka nufi gida. A hanya DJ ta ce, "Kun ga, ku wuce da ni gidanku kawai mu kwana a can, don ni gobe ma ƙauye na yi." "Bikin fa?" "Wani biki? Ai in ba so nake yi a haɗa da jana'izar gawata ba, gara in gudu ƙauye har sai jarababbun nan sun bar gidan, daga baya in dawo, don in suka san gaskiyar abin da ya faru ina ga naman jikina za su yi ta yankawa har sai sun ga na kai ƙarshe, sun ga ƙashi na tukun."
Dariya suka sa tare da faɗin, ashe Khadija na da tsoro. Ai tsoro halak ne, haka kawai a taɓa lafiyata, a jawo mai sona asara, mijin da zan aura duk ya ga tabo a jikina, me ya fi raina? Ai ba abun da ya fi raina, gara kawai in haƙura, gara in san na yi, ko da ko ba komai tsawon shekara 3 da na yi ban ga innata ba, zan fanshi. A haka suka ƙaraso gidan su Rufaida, suna ta shiga suka yi wanka, suka yi sallah tare da cin abinci, suka kwanta bacci a tare. Gida fa ya kaca mai inda mami ta kira Nasir cikin ɓacin rai ta ce tana son ganin shi. Bai wani jima ba ya zo, yana shiga ɗakin ta iske Isra kamar mahaukaciya, fuskar nan ba a haɗe da majina da hawaye, idanuwanta duk sun kumbura alamar ta sha kuka ta gaji. Cikin ladabi ya gaishe da momi, ko amsawa bata yi ba, ta shiga tambayarsa dalilin da ya sa ya aikata abin da ya aikata. Bayani ya shiga yi mata, inda nan take Yusra ta karyata tare da faɗin, wallahi ƙarya ne mami, kin ga testin fa da ya min. Karɓa mami ta yi ta karanta tare da faɗin, uban waye to ya turo wannan saƙon? Karɓa ya duba ya karanta, ya ga numban sa ce kuwa. Cike da mamaki ya kalli mami ya ce, na rantse da Allah, wallahi wallahi ba ni na tura saƙon nan ba. Tabbas namba ta ce, amma ba ni ba na da masaniya akan wannan. Amma mami, ai ita ma ta tura ma wata cousin sister ɗinta, ta ce wai dressing ɗina bai yi ba, sai na dawo na sake wani tukunna mu tafi. Tarar ta anshe da faɗin, wallahi ƙarya ne, ni babu wanda na aika. Nan aka shiga musu tsakanin ango da amarya. Ganin haka ya sa mami daka musu tsawa tare da faɗin, kai, ban san iskanci, ya aka yi ka haɗu da Dije a gurin to? Bai ɓoye komai ba ya faɗa wa mami. Nisawa ta yi kafin ta ce, amma wannan an yi shegiyar muguwar yarinya, yanzu na gane bakin zaren. Cikin ku akwai wanda ya yi mata wani abun, ta yi muku ramuwar gayya kenan ko? Nan kowa ya shiga faɗin abun da ya faɗa wa DJ akan zuwa gun dina ɗin. Ko da na ji yanzu na ko da haba na ji mana, yanzu na ji batu, amma ko wannan uwarta ta haifi fitina da kanta za ta zo. Amma za ta kosa ta san ta yi haka, wallahi sai ta gane ba ta da wayo. Nan ta gama faɗin duk abin da za ta faɗa. Su ma kowannensu a zuciyarsa ya gama kitsa hukuncin da zai yanke mata. Ni ko na ce a yi dai mu gani, in dai Dije ce, wallahi wallahi kuna cikin matsala, domin in kuka mata ba barin ku za ta yi ba, gwara ma ku bari iya nan a taka ma abun birki a sasanta, in ba haka ba. Ko ya kike gani Bintu, kina ga za ta haƙura? To, washe gari ranar Asabar aka ɗaura auren Habib Kamis da Sajida A Lawan tare da na Yusra Abubakar da angonta Nasir Kamis, duk akan sadaki 100,000 ɗari, inda ɗimbin jama'a suka shaida, duk dangin ƙauye maza sun zo har da ko mahaifin DJ da mai gari. An sha yinin biki, inda ƙarfe 8 aka ɗauki amare zuwa gidajensu da ke Wuse Zone 2. Gidan ya yi matuƙar kyau tare da suka gina shi, gate ɗaya ne amma kowace part ɗinta daban. Babu kuma abun da aka bambanta wajen ginin, komai iri ɗaya ne. Har aka gama shagalin biki ba wanda ya ga idon DJ, duk masu son ganin ta kuwa sai washe gari ranar da jira ta dira a gidan. Ko da ta iso, yan garin su na ta shirye-shiryen komawa ƙauye, don haka ita ma ta haɗa kayanta, suna can falon baƙi ta iske su. Ba ƙaramin daɗin ganin mahaifinta ta yi ba, inda shi ma ya ji daɗin ganin tilon ‘yar tasa, ganin yadda ta canza ta yi kyau ga kuma nutsuwa. Shi ma a ɓangaren mai gari daɗin ya ji, inda ya shiga musu sa musu albarka. Ko da ta ce za ta bi su, ba wanda ya hanzarin hana ta, don ta yi ƙoƙari. Don haka ko da aka tashi tafiya da ita aka shiga mota. Sai bayan ta shiga ne mami ta ganta, inda ta ciji yatsa ta kira daɗi akan me yasa za a tafi da DJ. Ya ce za ta ganin gida ne. Duk yadda ta so ya hana ta, bata samu shiga ba. A ranta ta ce, za ki dawo ki same ni. Su DJ an ɗau hanya, yayin da zumuɗi da farin cikin ɗokin ganin innata ya sa ta take gani kamar motar ba ta gudu. Ta yi bacci ta tashi ya fi sau nawa kafin a iso, sai kusan yamma suka iso gida. Zo ka ga murna wurin DJ, welcome back to village DJ. Domin ta ji daɗin zuwan su wannan ƙauye, yayin da DJ Gala ta mai gari. To, wannan kenan. Kallon su DJ ta yi ta ga yadda jikinsu ke maƙyaƙyata, ita kuma kai nan kuwa muke. Yawwa, ko ni fa na gani.
Ba ƙaramin farin ciki Inna ta yi ba da ganin DJ ta canza, ta yi kyau, ta wuce ma tunanin yadda take so ta zama. Ita kanta Dijen ta yi farin cikin ganin Inna, inda suka buɗe shafin hira don ma yamma ce zabbi. Inna ta sa aka yanka wa DJ ta kwashi gara kuwa, inda ko da wasa bata sanar da Inna zaman da take yi a binni ba. Ita ma Innan ganin canzawar Dijen ya sa ta bar tunanin da take yi a baya na ko Dijen na cikin wahala. Sai bayan isha'i suka samu zama da iyayenta, inda suka ta taɓa hira yaushe gamo. Nan DJ ta dubi Inna ta ce, "Wai Inna, ina ko su Hafsi da Shatu?" "Ai sun yi aure tuntuni, sai dai kam ita Hafsi abun ba daɗi, dan ɗan yayar Delu ne ya aure ta. Kin san ko gurin Delu ba daɗi, ba daɗi take ji ba. Don haka ko da yaron ya nuna yana so, duk da ba yaron ƙwarai ba ne, ta ce dole sai an yi. Gashi dama yana da wata matar. Yanzu in kin ga Hafsi sai kin tausaya mata wallahi, ga wahalar miji, ga ta kishiya, abun ba a magana wallahi, gwanin ban tausayi, domin gaba ɗaya yarinyar ta sauya." Tsayawa ta yi da cin abincin da take kafin ta ce, "Allah sarki Hafsi, wallahi na tausaya mata, aure a ƙarancin shekarunta haka, ai an cuce ta." Inna ce ta kalle ta tare da faɗin, "To me kike nufi? Bata isa auren ba ne ko kuwa?" "Wallahi Inna, in kin ga irin yadda nake tausayawa waɗanda ake yi wa aure da wuri sai kin yi mamaki, musamman yanzu da na je na yi rayuwa cikin wayayyun mutane. Ba za ki fahimci ana cutar yaranmu na karkara ba sai kin ga yadda Inna sun tashi haihuwa suke shan wahala. Yanzu ba dan ba ma, yanzu ba da ba ne, amma har yanzu kun ƙi ku gane. Ni yanzu ma a Abuja wayewa wa zai kalle ni bare ma har ya zo min da maganar aure? Ai gani zai yi na yi masa kankanta." Inna ce ta riƙe haɓa tana kallon ikon Allah tare da jin kalaman DJ wadda ta dage sai zuba shi take yi. Can ta nisa ta ce, "Au, kenan ma kina nufin baki isa aure ba kenan?" To in ma ta isa, ma bata isa ba, a littafi na uku za mu gane domin yadda abun ya kasance. Sai ina ƙoƙarin in yi barar addu'a a gare ku don girman Allah, don darajar da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da aya da ɗaya ne daga cikin Alkur'ani a taimaka min da ita. Wallahi tallahi ina barar addu'a, kuma dai kun sani wallahi. Saboda haka da Allah in kin saurara, in ya miki daɗi ko ma ba yanzu ba, da Allah duk lokacin da kika yi, ki yi da tawassali kuma ki yi da niyya akai ni kika ma dan Allah, ko ya take ayar daga cikin Alkur'ani ki karanta ki bani ita sadaka. Allah Ubangiji ya yaye min matsalolina, ni ma kuma Allah ya yaye muku matsalolinku, albarkan Annabi da Alkur'ani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin masu sharri, Allah Ubangiji ya nisantar da al'ummar mu daga shiga halaka, Allah Ubangiji ya ‘yantar da mu albarkan Annabi Muhammad da wannan wata mai albarka. Ya Allah Ubangiji ya ba mu ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Sannan kuma ga wani muhimmiyar sanarwa wanda zan yi muku kuma shawari ga mu gaba ɗaya. Don girman Allah, idan kina da dama ki sadaka koya yake, domin fitintunun da ke faruwa a nan ƙasa ta mu Najeriya. Da muna jin sa ƙetare ne wurare daban-daban daga nesa can can. Yanzu ya dawo wai har a cikin ƙasar mu Najeriya a wasu jihohi namu. To wata rana fa in babu a jihar ki, to wata rana fa zai zo jihar ki, tunda da ba a ƙasan ki kike ji ba, sai dai ki ji an kashe mutane kaza har a yi mamaki. To yanzu gashi ya zo mana ƙasa. Don girman Allah ku tashi mu tsaya dukkan mu gaba ɗaya mu roƙi Allah ya yaye mana, domin wannan Allah ne kaɗai zai iya fitar da mu daga wannan musifa da muke ciki. Allah Ubangiji ya yaye mana. Amma ba ka ji kowa na faɗan albarkacin bakinsa yana cewa shugabanni awa mutuwa da duk ku cire su ku ajiye su a gefe, su ma mutane ne kamar mu. Domin haka mu tsaya mu tashi da addu'a, Allah Ubangiji ya yaye mana, Allah ya kawo mana agaji, Allah ya shiryar da mugaye waɗanda za su shirya, wanda ba za su shirya ba bayinka ne Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. Sadaka, addu'a ita za a tsaya da ita, Allah zai yaye mana kamar ba a taɓa yi ba. Wannan shine shawarin da na ba da. Sannan fa kada a manta da nawa addu'an, dan Allah da Annabi, ko aya ɗaya ce daga cikin Alkur'ani a taimaka min bi sabilillahi, don Allah don Annabi a taimaka min ko da guda ɗaya ce da niyya, domin Allah ya yaye min bukatu, Allah ya yaye min matsalolina, Allah kuma ya kawo mana ci gaba a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, domin ko a iya haka ma ina ganin addu'ar ko yana tasiri. Allah ya saka da alkhairi. To sai mun haɗa littafi na uku domin jin yadda za ta kaya kamar yadda na gaya muku. Mu da masoyanmu suna gaida ku, suna ce muku barkanku da shan ruwa gaba ɗayan ku. Sako ne daga mu da masoyanmu, na kuma isar. Na gode.